Mun bugi ƙarya da gaskiya, ƙarya ta ruga ta tahi, ba ta da malulluɓa ko inda za ta laɓe. To yau shine ya faru. Alhamdulillahi, jihar Zamfara mun san mutane ne masu tarbiyya da da'a, kuma muna jaddada shari'a Allah madaukakin sarki. Wannan alƙali da ya yi wannan hukunci muna godiya, saboda ko da muka zo nan matsayin mu na matasa muna ganin akwai cin zarafi. Me amfanin ma ka shiga cikin gwamnati ka bata shekaru ka kana mutane da gwamnati aiki, idan lokacin da ka yi girma da shekaru irin na Sanata Ikra Aliyu Bilbis za a zo a nemi cin zarafin ka haka, a ci maka mutunci? Mutane ma ya kamata a ce sun shiga malum malum din shi Sanata Ikra Aliyu Bilbis, sun samu malulluɓa da kariya, ba shi a ce a yi terere da shi duniya ba, a sa mutane ba da ka'ida ba, hukuma su je suna ɗaukan mutane suna kama su ba da haƙƙi. To alhamdulillahi, shari'a tana aiki kuma gaskiya ba ta canza, ita ƙarya ita take canza. Mun shigo wannan kotu da fushi da jin dumma da za a yi a buga a tashi, amma Allah maɗaukakin sarki ya sa alƙali ya yi gaskiya, kuma har wanda yake wakilinsu ya yi banbaran da su, ya ƙi biyar ƙarya da za a masa, saboda musulmi ne na ƙwarai, ya tabbata cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, babu da'a ga wanda aka halitta wurin saba ma wanda ya halitta. Dukkan mu muna son biyar gaskiya. Alƙali ya yi hukunci, ya saka muna mahaifinmu. Don haka ɗan adawa, ku ci gaba. Dama kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk lokacin da suka hasa wutar yaƙi, sai Allah ya kashe ta, saboda shi yake da ikon kashewa. Sannan duk lokacin da suka so su saukar da kai, sai Allah ya daga, saboda in yansurkum Allah fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. Idan Allah ya daga ka, wa sai saukar da kai? In kuma ya kaskantar da kai, wa sai ya daga ka? Suna da mulki, suna da 'yan sanda, suna da sojoji, suna da kuɗi da suka tunanin suna alfahari da su, amma Allah ya yi ƙasa da su. Mu da suke gani ba kowa ba, ana ce mana ba mu da kowa, ana cewa ɗan siyasa mu ma ya zauna a Abuja ya kidawa mu, kuma Allah yana nufin ɗaga mu, sai ya yi amfani da 'yan adawa sai ya ɗaga mu. Don haka mutanen jihar Zamfara, ku kwantar da hankali. Dama za mu ji cutatawa, za mu ji musgunawa, za mu wasu mu maki da sai an kashe su, wasu mu maki da sai an raunata. Mu ba za mu raunata kowa ba, kuma ba za mu ji mu kowa ba, kuma ba za mu ba da goyon baya a yi tashin hankali ba, saboda ba mu da garin da ya wuce jihar Zamfara. Kuma duk wanda adda nasara bai tashi hankali, wanda abbe da nasara shi ka neman tashin hankali. Talakawan mu mai haƙuri, gobe ma za su iya ƙara kama wani, kuma za mu ƙara zuwa mu tabbatar da gaskiya ta faru. Kwanakin su 90 da ɗan gaggawa da za su tafi. Wanda ya yi hankulin shekara 20, kwana 90 ba matsala ba ne gare lokaci ya yi da za mu canza wannan
Numfashinka, mun sani cewa ba minista, tsohon minista aka kama shi kaɗai ba, akwai sauran wayanda suke me
Ya kamata mutanen jihar Zamfara su sani hauragi yadda ake yi ma wannan gwamnatin ya yi yawa, saboda yanzu a wannan petition da suka kawo ba shi Minista Ikra Aliyu ne ba, saboda Bankaura sun tunkuɗo mutane da yawa. In kuka ji sunayensu, akwai ma hauka cikin abu, akwai zautuwa, mutanen da ba su kusa. Idan kana so ka yi hujja, mu muna da hujjoji kala-kala, musamman ni nan da ɗan jam'iyyar APC na yi takara, ni ɗaya ne jayayya da gwamnati sun ka nemi in taimaka mashi in ci girma in jaye, ni jaye. Amma lokacin da muna ma jam'iyya guda, billboards ɗinmu ko party office ɗina da ko office ɗin siyasa ta da na biyu tura zura yayi, akwai hotuna, akwai evidence. Akwai billboard da muka saka na barka da sallah a investment house, tura mutane 'yan ta'addan su yayi, har da 'yan sanda na cikin gwamnati aka ɓaɓɓalle billboard ɗin nan, ba takardar ba har ƙara aka wuce da su. To babu matsala, su suke da shugabanci, mu kuma yanzu gobe in ba su shugabancin ya za su yi? Kamar yadda wani mutum cikin fada Fir'auna ya ce, saboda mulkin su yana kamanceceniya da Fir'auna, ya ce: "Ya qaum lakumul mulku yawma zahirina fil ard faman yansurukum min ba'sillahi in ja'akum." Ya ce: "'Yan uwana, ku su Fir'auna, yau mu adda mulki, mu sanga ɗan muka taɓa shi, ɗan azaba Allah ta zo mana, wa ka iya tseratar da mu da azaba Allah? Ɗan sandan mu da sojan mu bai iya kare Allah, ɗaya ka iya ba mutum kare." Don haka mu mun san Allah ke mana jagora, kuma mutanen talakawan jihar Zamfara, hukuntar da hankali, insha Allah za mu yi gaskiya da amana, kuma alƙawullan ɗan takararmu Dr. Dauda Lawal Dare bai alƙawalin da ba zai iya cika ba.
Kuma mu Allah zai ba mu mulki, kuma akwai alamun nasara daga wannan.
Waɗanne irin zarge-zarge ne aka maganta kan?
To, sun ce ya an cire bilbot. Ni ban sani ba, muna cikin mota tare da shi. Ko yaushe an ka cire bilbot tare da shi? To shi yasa yau ba su kawo shi. Shi an magana su na cewa an yage bilbot, kuma inda aka magana ana sa mu 'yan Shinkafi haraji, barayi suna sa mu 'yan Zurmi haraji, hanyar mu ta Anka ba ta biyuwa, ƙauyukan mu na su 'yan Ware ba su shigowa, su 'yan Kuzo, amma muta gidan goga, amma al'amarin mutanen nan ya koma akan bilbot. Hoton shi ya yi mashi daraja bisa ga rayuwar talakan jihar Zamfara. Ya jawo wannan rikici na kai shugabanninmu, uwayenmu, police station da kotu da gidan yari ba da haƙƙi ba, ya fi mashi daraja bisa ga karatun 'ya'yanmu, bisa ga zaman lahiyar jiharmu, bisa ga manomanmu, bisa ga 'yan kasuwanmu. Mun tafi tare da Dr. Dauda Lawal Dare a Zurmi da Shinkafi. So don haka muna godiya, muna godiya ƙwarai. Za mu je mu gode ma Allah Maɗaukakin Sarki, kuma muna fatan Allah ya shirya su, su tuba, su gane ma Allah, su tuba kafin lokaci ya ƙure. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta.